إلا الله، إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu saurare da kallonmu a wannan gida na NTA Gusau a cikin wannan shiri na tauhidi. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri, da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da sada mu da ku ya kuma amfanar da mu gaba ɗai da wannan darasi mai tarin albarka, darasin da shine farkon wajibi, darasin tauhidi, darasin sanin Allah da kaɗaita shi. Makon da ya gabata mun ji bayani game da abubuwa guda bakwai da suke nuni zuwa ga mahimmancin tauhidi. Daga cikinsu, tauhidi ya girmi dukkan sauran rukunan musulunci, ya girmi sallah, ya girmi azumi, ya girmi zakka, ya girmi aikin hajji, wanda wannan na nuni zuwa ga mahimmancin shi da falalar shi. Abu na biyu shine farkon wajibi, kafin a san komi shi ake fara sani. Abu na uku, tauhidi yana ingantar da tsaro, ya samar da zaman lafiya. Mun yi wannan, muna cikin wannan bayani lokaci ya yi, to a yau za mu ɗora. Idan muka kalli ƙasarmu Najeriya, musamman shekarun nan na baya-baya, an samu taɓarɓarewar tsaro a ƙasa baki ɗaya, an samu taɓarɓarewar tsaro a wasu jihohi ɗaiɗaiku cikin jihohi 30 da wani abu da muke da su a wannan ƙasa. An samu taɓarɓarewar tsaro a wasu manyan birane, an samu taɓarɓarewar tsaro a wasu ƙauyuka. Babban abin da ya haifar da waɗannan abubuwa shine rasa tauhidi da wasu mutane da yawa suka yi. Maimakin su tsaya kan tauhidi su kaɗaita Allah da bauta, sanadiyar wannan Allah ya kawo ingantaccen tsaro, a koma yadda ake a da. To sai aka samu akasin haka. Mutane sai suka ɗauki hanyar yin shirka da sunan layar zana, suka ɗauki hanyar shirka ta cin maganin bindiga, suka ci abubuwa da dama da ake ci da sunan maganin bindiga. Wani lokaci nama ne za a ce a ci, wani lokaci takarda ce za a yi laya da ita a ba mutane a ce su haɗe. To wannan sai ya ƙara durƙusar da matsalar tsaro, ya kuma ƙara durƙusar da ƙaimi da shirye-shiryen gwamnati wajen ingantar da tsaro. Maimakon mutane su koma zuwa ga Allah su gano laifinsu ne, ba sakacin gwamnati ba ne, sai suka koma kuma suna ta magana kan sakacin gwamnati, sakacin gwamnati, alhali sakacinsu ne. Domin Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Allah ya buga misali da garin Makka. Garin Makka tun da gari ne amintacce mai ingantaccen tsaro. Mutane suna zaune a cikin yalwa da zama lafiya da ingancin abinci da sha da walwala. Amma sai Allah ce fa kafarat bi an'amillah, sai suka kafirce mu ni'imomin Allah. Tauhidi na cikin manyan ni'imomin Allah ga bayan Allah. To shi kenan sai Allah ya sa masu tsoro da firgita da yunwa. To wannan kyakkyawan misali ne ga kowace ƙasa, ga kowace jiha, ga kowace ƙaramar hukuma. Kyakkyawan misali ne ga mutanen birni, kyakkyawan misali ne ga mutanen ƙauye. In musiba ta zo, tashin hankali ya zo, Taɓarɓarewar tsaro ya samu, to tauhidi shine babban maganin wannan matsala. Amma da an shirka sai ga lissafi ya dame, matsala ta ƙara rikicewa, musiba ta ƙara yawa. Da haka mu guje ma shirka da Allah. Ba a neman taimakon bokaye ko malaman tsibbo a wajen neman ingancin tsaro ko kusa. Neman taimakon bokaye da malaman tsibbo zai ƙara dame matsalar ne, ya ƙara yawanta, musiba ta ruɓanya, a daɗe kuma ana cikinta. Daga duk mu watsar da bokaye da malaman duba, mu watsar da layu, mu riƙe azkaru na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da akwai maganin ƙarfe, maganin wuƙa ko maganin bindiga, da tuni manzon Allah ya lura da mu, ya sanar da mu. Zazzaɓi wannan da ɗan adam ke yi na yau da kullun, sai da manzo Allah ya faɗa mana maganin zazzaɓi. Annabi ya nuna mana zazzaɓi daga wuta ne, zafin wuta, wutar jahannama shi ke haifar da zazzaɓi. Amma annabi ya gwada mana maganin shi, ya ce ruwa su ne maganin zazzaɓi. A sanya yadda zafin zazzaɓi da ruwan sanyi. Ya ba magunguna daban-daban, ya gaya mana zuma da maganinta da amfaninta, ya gaya mana habbatu sauda da amfaninta da maganinta. Sannan ya koya mana azkaru na kariya. Duk wanda ya yi su, Allah zai kare shi, ya kare jikin shi, ya kare ruhin shi, ya kare mashigar shi, ya kare mafitar shi, ta yadda ba wanda zai iya cuta mashi, mutum ko aljani. Haka bindiga ba za ta ci shi ba, ƙarhe ba zai ci shi ba, sai abin da Allah dama ya riga ya ƙaddaro. Kai abin da ma Allah ya ƙaddaro, addu'a tana maganin shi. Yanzu cikin wannan kalmomi masu arha, masu sauƙi na kariya da manzo Allah ya gaya mana. Manzo Allah ce duk wanda ya ce a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, a'udhu bi kalimatillahi at-tammat min sharri ma khalaq, so uku da safe, so uku da yamma, annabi ya ce ba abun da cuta mashi. Cewa ba abun da zai cuta mashi, bindiga ta shiga, wuka ta shiga, ƙarhe ya shiga, mutum ko aljani duk sun shiga. In ka faɗi wannan kan yaƙini, kana sanar da ma'anar wannan kalma, wallahi ba abun zai same ka. Duk inda ka shiga, za ka shiga ka fita. Duk wani haɗari, duk wani bala'i, Allah zai kare ka. Mun ka dubi wannan kalmar ta ƙunshi tauhidi. A'udhu bi kalimatin lahi, kana neman tsari da magana Allah. Qur'ani ya shiga cikin magana Allah. Abin da ke cikin Attaura, Injila ya shiga cikin maganar Allah. Maganar Allah da ke yi yau da gobe duk ta shiga. Kana neman tsari daga, kana neman tsarin maganar Allah, Allah ya tsare ka da maganar shi. Wanda magana Allah siffar Allah ce, Allah na magana. Ka nemi tsarin Allah. Neman ko tsarin Allah tauhidi ne, dan ba a neman tsarin kowa sai Allah. Ku ji Maryam lokacin da ta haihu, ta ce inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha, ko kuma mahaifiyar Maryam da ta haife ta, ta ce inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ta yi tauhidi, ta yi tawakkuli, ta nemi tsarin Allah ya kare diyarta da ta haifa da zuriyar diyarta da za ta haifa daga shaiɗan. Ku ji irin gatacin da Allah ya mata. Duk cikin mata kaf ba kamar ta, sai irin su Khadija, su Fatima, su Aisha, Allah ya ƙara masu yadda. Allah ya daga darajarta, ya ba ta kariya. Sannan ya zo ya ba ta ɗa babu miji, ya kuma kare ɗan. Har abin da ke faruwa ga duk ɗan adam sai da Allah ya kare su daga gare shi.
Manzo Allah ya ce babu wani abin da za a haifa face shi da ya zungure shi, ya buge shi. Kukan da jariri ke in ya faɗo, in ya dalilin shi shine bugun shedan, zungurar shedan. Shedan zai zo ya zungure shi, ya buge shi, shine sanadiyar kukan da muke jin jariri na yi. Amma sanadiyar neman tsari da uwar Maryam ta yi da Allah, ta nemi tsarin Allah, ya tsare ɗiyarta, ya tsare ɗanta, haka Allah ya yi. Sai annabi ya ce ba wani abin haihuwa da za a haifa face Allah, face shaidan ya zungure shi. Sai ya ce sai Maryam. To kaji fa'idar neman tsarin Allah. Idan mutum zai yi tafiya tun daga safe ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Yana zaune gida ya faɗi wannan da safe da yamma so uku, wallahi ba zai cutar da shi. Wani mutum zamanin annabi kunama ta halbe shi, ya zo ya ga manzan Allah cewa kunama ta halbe shi. Annabi ya ce da ka ce a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, da ba ta halbe ka ba. Taka bindiga ba ta samun mutum wanda ya ce a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Sai Allah ya kare shi, ko huskanta shi ba za a yi da ita ba. In ma an huskance shi an halbe shi, Allah zai juyo da ita. Abin da kawai ake nema shine yaƙini. Dan matsalan mu ba mu da yaƙini game da irin waɗannan abubuwa ɗin da manzo Allah ya faɗa. Sai zama mutumin da zai je wajen boka ya bashi laya ya haɗe, kamar abin da muka ta samu a ƙasar nan, a nan jihar mu, jihar Zamfara, a ɓangaren ƙaramar hukumar Tsafe, aka samu wani na bada maganin bindiga, mutane suka dinga tururuwa zuwa gare shi, kuma da yawan su an halbe sun mutu. Wannan laya bata amfane su ba. Amma wallahi da sun san muhimmancin a'udhu bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq suka faɗe ta, da ba abin zai faru. Haka annabi ya ce duk inda mutum ya zauna ya faɗi wannan kalma, to har ya tashi ba abin zai same shi. Abu na biyu cewa bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Mu ce faɗi wannan safe so uku da yamma ma so uku. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Shikenan. Duka faɗi wannan da safe so uku, da safe da yamma, ba abin da cuta maka. Shi ma kaga tauhidi ne. To dama Allah ya faɗi cewa tauhidi kariya ne, ingantar da tsaro ne, samun zaman lafiya ne. A cikin wacce aya da muka ji, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Abu na huɗu daga cikin abin da ke nuna muhimmancin tauhidi shine samun shiga aljanna kai tsaye da samun tsira daga shiga wuta. Cikin abin da ke nuna muhimmancin tauhidi, shiga aljanna kai tsaye. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ni manzon Allah ne. Ya tabbatar da Annabi Isa dan Maryam bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalmar Allah ce aka halicce shi da ita, ruhi ne daga cikin rayuka da Allah ya halitta. Ya yarda da aljanna gaskiya ce, ya yarda da wuta gaskiya ce, Allah zai shigar da shi aljanna dukkanin abin da ya mutu a kan shi na mummunan aiki. Allahu akbar. Wayannan abubuwa guda huɗu kawai wanda sun wuce kawai. In mutum ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya shaida cewa Annabi Isa, wanda Kiristoci saboda jahilcinsu da wautarsu da rashin hankalinsu da rashin fahimtarsu da zama wasu cikin duhu da wautarsu suke cewa ɗan Allah ne. In ba wauta ba da rashin hankali, ka jingina ma Allah mutum, mutum mai ci mai sha, Ka ce dan Allah ne. Shi yasa Allah ya ce game da Maryam da Annabi Isa, kana ya'kulani ta'am, kana ya'kulani ta'am. Ya mai cin abinci zai zama Allah ko dan Allah? Ai cin abinci na kasa take kawo shi. Mutum ya zama yana jin yunwa ya ci abinci, bayan ya ci ya je kuma ya zagaya ya zubar da abin da bai da amfani cikin abin da ya ci. Ya irin wanda zai zama Allah? Allah fa, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, hayyun al-qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah, Allahu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shi ake nufi da buƙata, shi bai da buƙata. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata a wajen Allah. Shi Allah ba mabukaci ba ne, mawadaci ne. To duk wanda zai ci abinci ya sha abun sha, wannan mabukaci ne, bai kamata ya zama Allah ba, bai ma yiwuwa ya zama Allah. Wanda ke haka kuma bai yiwuwa ya zama dan Allah. Naka Allah ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Haba su ko ba su tuba ma Allah ba, su nemi gafara ta daga wannan bakar magana ta cewa Annabi Isa dan Allah ne. Takadu samawati wal ard yatafattarna min wa tanshaqqu al ard wa takhiru al jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ard illa ati Rahman abda, illa ati Rahman abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kullum ati yawm al-qiyamati farda. Sama ta kusa ta tsage ta ruguzo, duwatsu sun kusa su tarwatse, ƙasa ta yi kusa ta tsatsage ta fada ta ruguje, da an ce Allah na da ɗa. Kowa bawan Allah ne, kowa bawan Allah ne. Allah kuma shi kaɗai ne, qul huwallahu ahad. Allah shi kaɗai ake neman buƙata zuwa gare shi. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, bai haihu ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani tamkarsa cikin halittunsa gaba ɗaya. To wanda ya shaidi ba abin bauta da gaskiya sai Allah ne, Muhammadu manzon Allah ne. Ya shaidi Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kalmar Allah ce Allah ya amfani da ita, ya ce kun zamo, sai ya zama. Ba wai wani abu ba ne. Dan an haife shi babu uba, ba wani bakon abu ba ne. Inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa kan misalin Annabi Adam ne. Yadda aka halicci Annabi Adam da kun zamo ya zama, haka Annabi Isa shi ma. Haka ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyya. Annabi Isa da kai da aka haife shi yana cikin tsumman goyo yake cewa inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Atani alkitab, Allah ya bani, zai bani littafi, wa ja'alani nabiyya, kuma sai ni manzo. Ya ga masa wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim. Ya ce Allah ubangiji na ne, ubangijin ku ne, bautar shi shine tabarki madaidaici. To haka annabi ya ce wanda ya ce da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu manzon Allah ne, ya shaida Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya kasance da cewa Allah zamo ya zamo, sannan ruhi ne cikin rayukan da Allah ya halitta. Shi ba Allah ba ne, shi ba dan Allah ba ne. To wanda ya yarda da wannan kuma ya yarda da cewa aljanna gaskiya ce, cewa Allah ya tanade ta tuntuni, tana nan tana jira, tana nan tana nan tana jiran ma'abutanta. Ba wai sai an tashi alkiyama ba za a je za a yi halitta aljanna kamar da su batattu yan bid'a suke faɗa. A'a, aljanna tana nan. Da wasu batattu yan bid'a suna ce a wai me amfanin a ce wai aljanna tana nan yanzu an tanade ta an aje ta, alhali ba mai shigar ta, ba wanda a cikin ta. Jahilci ne yasa suke faɗi wannan magana. Ai aljanna akwai mala'iku a ciki, aljanna akwai hurul aini a ciki, aljanna akwai ghilman, yara masu yi ma 'yan aljanna hidima akwai su a ciki. Sannan ko ba komai, tunda Allah ya ce Uiddat lil muttaqin. Bai sa hujja ba. Allah ya ce an tanadi aljanna ga masu jin tsoron Allah. Allah kuma ya ce an tanadi wuta, uiddat lil kafirin. An tanadi wuta. A cikin abubuwan da aka ce an tanada, abin da akwai ne yana nan, shi ake ce ma an tanada. To Allah ya ce an tanadi aljanna, an tanadi wuta. To duk wanda ya imani cewa aljanna gaskiya ce, tana nan tuntuni, Allah ya tanade ta, ya tanadi wuta. To duk wanda ya yarda da haka zai shiga aljanna, ko da ko ya mutu yana kowane irin aiki na asha, ko da ko ya mutu yana kowane irin aiki na alfasha, ko da ya mutu yana kowane irin aiki na kaba'ira, inda ya yarda da wa'annan abubuwa guda huɗu zai shiga aljanna. Kun ji muhimmancin tauhidi. Haka ya zo a cikin ruwayar hadithin Anas wanda Imam Tirmidhi ya fitar a cikin Sunan. Manzon Allah ya ce, ya ibn Adam, law ataitani bi khurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka bi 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 la ataituka bi turab bi bi la ataituka bi qurabiha maghfira. Da zaka zo man, Allah ya ce ya kai dan Adam, da zaka zo mani kana da zunubai wanda sun yawan turbayar ƙasa, amma ka haɗu da ni baka shirka da ni, ni kuma zan zo maka da gafara wadda ta yawan turbayar ƙasa, sai duk in gafarta maka zunubanka. To kun ji cikin abun da ke nuna muhimmancin tauhidi, abu na huɗu shine kasancewar yana zama sanda ya shiga aljanna kai tsaye. Ku ji mutumin da ya kashe mutum 99, wani irin aikin ta'addanci ya kai ga wannan? Ƙarshe ma ya kammala na 100, ya kashe mutum 100, amma ya tuba, Allah ya karɓi tubar shi, saboda ya faɗi kalmar tauhidi, saboda ya mutu kan tauhidi. Ku ji ɗan kasuwan da annabi ya ba mu labari cikin Bani Isra'ila, wanda hadisin suna cikin Bukhari, wanda bai taɓa aikin alkhairi ba, amma ya mutu kan tauhidi. Sannan ga jin kai da rahama, in an ci bashi wurin shi, in lokacin biya yayi ya gano wanda ya ci bashin bai da abun biya, sai ce na yafe maka, ina fata Allah ya yafe mani. Sanadiyar wannan tauhidi shi ma Allah shiga da shi aljanna. Alhali ya mutu bai da wani aiki sai tauhidinsa. Sannan annabi ya faɗi cewa nan gaba za a yi wasu mutane za su mance sallah da azumi da zakka, su mance komai na addini, amma tauhidi ba su mance shi ba, suna kan shi. Annabi ya ce kuma za su shiga aljanna. Har marwayaci hadisi ce manzon Allah, ya Rasulullah, su shiga aljanna alhali ba san sallah ba san zakka ba? Annabi ya ce masa eh, kalmar shahada, kalmar tauhidi tunjihim, kalmar tauhidi za ta tsidatar da su. To wannan yana cikin abin da ke nuna muhimmancin tauhidi, yake nuna falalarsa, kasancewa ma'abucinsa zai shiga aljanna kai tsaye gobe kiyama. In ma Allah ya kama shi da laifin da ya yi na kaba'irori, to ba zai daɗe cikin wuta ba, ko ba zai dawwama ba cikin wuta, sanadiyar tauhidi zai tafi aljanna. Abu na biyar daga cikin abubuwan da suke nuna muhimmancin tauhidi shine yaya damuwa da bakin ciki. Duk wata damuwa da musulmi ke ciki, duk wani kunci da musulmi yake ciki, in yana da tauhidi nan take Allah zai yaye masa shi. Dalili akan wannan kissar Annabi Yunus a cikin Qur'ani mai girma. Annabi Yunus ya zauna cikin al'umma ta shekaru yana da'awa, yana kiran zuwa ga tauhidi. Suka ƙi, sai ya hushi ya bassu, ya je hau cikin jirgin ruwa yana so ya bar garin. Ƙarshe jirgin ruwa ya ƙi tafiya, baya kai tsakiyar teku ko yana cikin teku. Aka yi ƙuri'a, ƙuri'a ta faɗa kan annabin Allah, Annabi Yunus. Ya faɗa cikin cikin kifi, ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa da ƙunci, amma sanadiyar tauhidi Allah ya yaye masa. Ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan kalma ta tauhidi da ya faɗi sai Allah ya tsiratar da shi. Ku dubi kuma Annabi Yunus, Annabi Ayyub, shi ba da Allah ya jarabe shi da ciwo, ya yi jinya ta shekaru, shi ma kan tauhidi, kan faɗin kalmar tauhidi Allah ya tsiratar da shi. Ya ce rabbi anni masani yadur wa anta arhamur rahimin. Kalmar tauhidi nan da ya furta sai Allah ya warkar da shi. To tauhidi na fitar da mutane cikin kunci, Yana fitar da su cikin damuwa, yana fitar da su cikin baƙin ciki. Za mu ɗora kan wannan darasi mai zuwa insha Allah. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
التوحيد أنشأنا بها رجالا، كلمة التوحيد أعلينا بها لواء، كلمة التوحيد أنشأنا بها رجالا، كلمة التوحيد أعلينا بها لواء.